Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta addu'o'i da wurdai da Ƙur'ani da Sunna. Mune muku fatan alkhairi, muna addu'ar Allah ya riga ya sa albarka a rayuwarmu, ya riga ya karɓi ibadunmu, ya biya mana buƙatunmu, ya datar da mu a rayuwa, ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To, a yau ma kamar kullum mun zo muku da wata sura daga Alƙur'ani mai girma. Wannan sura, sura ce babba, kuma sura ce da insha Allahu Rabbi, da izinin Allah, idan aka riga aka karanta wannan sura, za a riga a ga kaya da suka riga suka ɓata. Tun kayansa ya riga ya ɓata, a'a, kuɗi ne, certificates ne na makaranta, a'a, abu ne wani vital, wato important, babban abu da yake ta nema, yake so, ya rasa inda yake, ake nemansa. Yaro ne ya ɓata, mace ce, wani ne ya ɓata, ake so a gan shi, ake so a ga ina wannan abu yake, ko abu ne, ko mutum ne, ko kaya ne, ko mota ce, ko wani abu ne. To, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, idan aka karanta wannan sura ƙafa bakwai, bi iznillahi ta'ala, da yarda Allah, da yarda Allah, domin shi Allah shi ne mai yi, da yarda Allah za a ga wannan abu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kafin mu shiga gundarin wannan bidiyo, muna da ƙara roƙon 'yan uwa da su subscribe ga wannan tasha tamu ta addu'o'i da wuridiyya daga Alƙur'ani da Sunna. Sannan su yi like ga wannan bidiyo, su kuma yi like ga sauran bidiyoyinmu da muka riga muka saka, kuma su yi sharing wasu daga cikin bidiyoyin domin sauran su ma 'yan uwa su ƙara amfana. Kafin na shiga cikin gundarin magana akan wannan sura da kuma yanayinta, ina so in akkada wa 'yan uwa cewa magana ta farko, magana ta ikhlasi da mai da lamari ga Ubangiji da kuma ƙudircewa da cewa Ubangiji shi zai ke biyan buƙata, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, shi ne zai bayar. Idan an kusance shi, an miƙa wuya gare shi, to insha Allahu Rabbi za a sami abin da ake nema, kuma insha Allahu Rabbi za a dace da abin da ake nema. Domin wannan shi ne matakin farko na karɓuwar duk wata addu'a, kuma shi ne sirrin karɓuwar kowace addu'a. Abu na biyu shi ne kamar yadda muke faɗa, Ƙur'ani, shi albarkar Ƙur'ani shi muke nema, muke tawassuli da ita, Ubangiji ya riga ya biya mana wannan buƙata. Saboda Ƙur'ani haske ne da shi, albarkarsa ta gama ko'ina, waraka ne ga mutane gabaki ɗaya. Shi ya sa in aka riga aka yi amfani da ayoyin Ƙur'ani, insha Allahu Rabbi, izinin Allah za ka ga an sami dacewa. A'a, wannan sura ba wata sura ba ce face suran nan da yawancinmu suna karanta. Duk wanda ya yi karatu a makaranta allo, insha Allahu Rabbi, na san wannan sura ba za ta yi masa wahala ba, kuma sura ce da muke yawan karanta ta a sallolinmu. Wannan sura ita ce Suratul Duha. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. To wannan sura ita za a riga a karanta sau bakwai. Amma kafin a karanta, ana buƙatar da cewa a yi samu a yi sallah raka'a biyu domin neman Allah ya biya wannan buƙata. Sannan sai a karanta wannan sura ƙafa bakwai. In aka karanta ta, sannan sai kuma a ɗaga hannu a roƙi Ubangiji Matsalar da ake ciki, a kuma haɗa da yin salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin addu'a ta sami karɓuwa, ta sami saurin shiga a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna da ƙara ƙoƙarin mu tunasar da 'yan uwa cewa 'yan uwa su samu Allah su taimaka mana su yi mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan su yi liking wannan bidiyo, su kuma yi liking sauran bidiyoyinmu, sannan kuma su taimaka mana su sharing wasu daga cikin bidiyon domin sauran su ma 'yan uwa su riga su amfana. Za mu cika wannan bidiyo da ƙarfafa da tunasar da 'yan uwa falalar yin salati ga Manzon Allah, cewa salati ga Manzon Allah na kawo kwanciyar hankali da yaye damuwa da biyan buƙatu da kuma samun dace a nan duniya da kuma ƙarin kusanci da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar lahira. Za mu cike wannan bidiyo namu da yin salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.